Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na 16. Zafin ƙunar da Mashkur ke ji cikin ranshi kasa magana yayi, sai ma wuri ɗaya ya samu ya zauna cike da zallar tsanar Kubra. Bangaren ta ka kwashe ta ka wuce da ita. Hajiya Karima kuwa zaune take gefen Nur da har yanzu bata farka ba. Annur ne ya turo ɗakin, bakin shi ɗauke da sallama. Gaida mahaifiyar ta shi tare da sosakeya. Hajiya, har yanzu bata tashi ba? Oni Karima, ina ganin rashin ta ido a wurin yaran zamani. Ce min za ka yi matarka ka biyo, ko dai in tafi in barka ka yi jinyar ta ne da kanka. So sakai ya yi, a'a, gaishe ki na zo yi Hajiya. Kai dai faɗi gaskiya, matarka za ka ce dai ka zo gani ba wai ni ba. Ni ku Annur, kana zuwa duba jikin Hajiya Kubura? Yanzu ma daga nan can nai, cewar Annur. Shigowar su Muniba ce ta katse musu hirar. Hajiya, wai har yanzu bata farka ba, cewar Aswad. Anya kuwa baccin lafiya ne wannan Hajiya? Muniba ta faɗa cike da damuwa. Kunga, ba na son wannan surutu. Ina kuka baro Nuzula da Annur ƙarami? Hajiya, suna lambu muka baro su. Murmushi Hajiya ta yi irin nasu na manya domin ta gano zallar soyayyar da ke gudana tsakanin Nuzula da Annur. Umartar su ta yi da su tafi domin duba Hajiya Kubra. Duk gyaran da ake mata a ɗakinta hakan bai hana wani waru-waru bugar hancinsu ba. Bashir suka sanya tafukan hannayensu tare da toshe hancinansu. Kwance take, kafafun nan sun yi hudoji tamkar gidan gafiya. Ga wani ruwa mai yauƙi gami da wari yana zuba. Cike da tausayin halin da take ciki suka gaishe ta tare da gaisawa da su Muniba da ke gefenta. Ga jirgegen bakinta wanda har yau bai koma daidai ba take amsawa tare da roƙon su yafe mata. Ganin halin da kafafunta ke ciki ya sa Annur ɗaukar ta tare da nufar asibiti. Wajen farko aka tabbatar da sai dai a datse mata kafafu domin sun lalace sun ruɓe, ruɓewar da tun da suke ba su taɓa ganin jikin bil'adama ya taɓa yi ba. Ƙyar aka samu Mashkur ya sanya hannu aka datse mata kafar domin da farko cewa ya abarta da abarta, ai ita ta ja makanta, sakayya ce take gani. Duka kafafunta biyu an datse, ta koma abin tausayi. Nur ta samu lafiya tamkar ba ita ba domin yanzu babu wani abu da ke damunta. Soyayya da kulawa Hajiya Karima ke nuna mata tamkar ba ita ba ce ta nuna mata ƙiyayya. Wata iriyar soyayya Annur ke nuna mata domin har yanzu tana ɓangaren Hajiya Karima. Cikin Hajiya Kubra kuwa sai godiya domin har yanzu duk da cire mata kafafun da aka yi, har yau kafar ta ƙi warkewa, da an zuba magani za ta jagule. In ban da zuciyar musulunci babu abin da ke sa Mashkur kula Hajiya Kubra domin darajar yaran su kaɗai ta sa yake mata ya jiki, shi ma babu jimawa ya fice ya barta. Annur kuwa har yau an ƙi bashi matar shi domin cewa aka yi bikin su ake haɗawa su duka mazan da kuma matayen, yanzu haka shirye-shirye ake. Masarauta ta rikice da hidimar bukukuwa mutum takwas wanda za a ɗaura wa aure rana ɗaya. Annur da Nur, Annur da Nuzula, Munib da Muniba, sai Asad da Aswad. Wannan biki ya zama bikin kwatance domin tun da masarauta take ko bikin mutum biyu ba taɓa yi lokaci ɗaya ba, sai ga shi yau bikin mutum takwas lokaci ɗaya. Ta kowane ɓangare hidima ake haikan in ban da ɓangaren Hajiya Kubra da danginta ne kawai da ta gama wulakantawa suke hidima cike da farin ciki, sun watsar da ita gefe. Domin ɗaki suka samu suka kunshe ta suka rufe gudun kada da takura musu. Ita duniya dama duk wanda ka wulaƙanta ganin ka samu ɗaukaka, to wata rana reshe zai juye da mujiya domin za ka neme su lokacin da kai kuma ba ta kai suke ba. Da a ce ta ji tausayin danginta lokacin da take da lafiya, to da yanzu su ne masu jinyarta, masu kula da ita, komai ta zama ba za su juya mata baya ba. Kasancewar gobe ɗaurin aure, Annur babba ne ya umarci angwaye da amare da su je su gaida Hajiya Kubra. Hudun magariba na farawa suka nufi fat ɗinta. Bankwana suke mata, idanun suna zub da hawaye. Da ƙyar ta samo ta buɗe bakinta da har yau a jikice yake. Na gode ma Allah da ya sa ku da na aikata ma wannan mummunan laifi ba ku guje ni ba. Nur, ba ni da bakin da zan roƙe ki.
Amma ba zan gajiya ba Nur, ki yafe mini. In na mutu da alhakinki, azabar yawa za ta yi mini. Ki gafarta mini ko na samu sassaucin kwanciya cikin kabarina. Duk wanda ka kalla wurin hawaye ne ke bin fuskar shi. Na yafe miki, mu ma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Duk abin nan da ake ƙaramin Annur ya ki yafewa, domin cewa ba zai yafe wadda ta kashe musu mahaifa ba. A yau ne ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin auren ɗiyan sarauta. Biki ne wanda ya amsa sunan shi domin ya samu halarta manyan mutane da dama ta kowane ɓangare. Gaba ɗaya gidan sarauta ya katame da bushe-bushen algaita da duk wata busa da ta danganci sarauta. An ci an sha, biki ya ƙayatar, inda aka ci gaba da gabatar da bukukunan aure na sarauta kamar yadda aka saba. Yau kimanin mako guda kenan ana gudanar da abubuwan al'ada, inda kuma a yau ne za a kai amare ɗakunansu. Durƙushe suke gaban mai martaba yana musu nasiha mai ratsa jiki akan aure. Kuka suke tamkaransu zai fita, musamman Nur da tun da take bata taɓa jin kewar mahaifiyarsu ba kamar yau. Hajiya Karima kuwa ji take tamkar za a raba ta ne da wani ɓangare na jikinta. Rabuwa da yaranta rana ɗaya ba ƙaramin abu ba ne, duk da dai su ma duk cikin gidan sarautar za a je su. A miƙa dukkan amare ɗakunan su, sai fatan zaman lafiya. Daga can ƙauye kuwa, tun bayan ɗaukar sunur da wannan jirgi ya yi, mutanen wannan ƙauye ke cike da zallar baƙin cikin hana su kashe Nur da basi ba. Wata iriyar cuta ce ta tasamma duk wani arne da ke cikin wannan garin, inda musulman da suka rage kowa ya ta kanshi. Kafin ka ce me, wannan cuta ta riƙe musu hanjinsu da ta kama mutum ba jimawa sai gawar shi. Da haka wannan cuta ta ƙarar da kaf mutanen da ke cikin wannan ƙauye. Mashkur kuwa ba tare da sanin kowa ba, daga shi sai 'ya'yan shi, ya nemi auren wata, sai dai ɗaurin aure mutanen masarauta suka ji. Ciwo ya tsananta, azaba kawai ake gana mata jikinta, ta kwammaci mutuwa akan wannan hali da take ciki. Ta yi kuka mara amfani lokacin da ta ji yau ake ɗaurin auren Mashkur. Ta yi nadamar abin da ta aikata, yau gashi ya yi aure lokacin da ita ta manyanta, ga kuma wannan ciwo da ke ɗawainiya da ita. Ta san ko ba komai da a ce ta bari an auri Mero da hakan ba ta faru ba. Rayuwa mai cike da farin ciki da ƙaunar juna ce ake gudanarwa ta kowane ɓangare, inda a hankali ciwo ya ci ƙarfin Kubura, gawar ta ce suka iske cikin ɗaki ta yi mutuwar wulaƙanci. Nan aka yi mata wanka tare da kai ta makwancinta inda za ta haɗu da mahaliccinta. Su Munif sun yi kukan rashin mahaifiyarsu tare da yi mata addu'ar Ubangiji ya yafe mata kurakuranta. Nauyi ya ƙaru ga Hajiya Karima, domin yanzu kaf yaran takwas ita ce uwarsu, ita ce ubansu. Dole ta dage damtse wajen tarairayar waɗannan yara da Ubangiji ya mallaka mata. To mai sauraro, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Da fatan kuskuren da yake ciki da muka karanta Allah ya yafe mana, abin da muka yi daidai Allah ya haɗa mu aladan dani da kuma sauraro. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mu ta Nishaɗin Kowa domin jin mu ɗauke da wani sabon littafin. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.